A cikin labaran za a ji cewa gwamnonin Arewa sun sake jaddada goyon bayan su ga Tinubu, inda suka ci an samu ci gaba a fannin gine-gine da tsaro. Jihar Kano ta kaddamar da manufofin yaƙi da wato sauyin yanayi, matsalolin sauyin yanayi domin tunkarar ƙalubalen muhalli. Mutum huɗu sun game da ajalinsu, biyar sun ɓace bayan kifewar jirgin ruwa a Jigawa. A ƙetare kuwa za ji cewa yawan mace-mace a Gaza ya kai 60,000 yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke gargaɗi kan ɓarkewar yunwa mai tsanani. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Talata 29 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladi. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohi kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahya ya sake jaddada goyon bayan yankin ga shugaba Bola Tinubu. Yana mai danganta hakan da ci gaban da aka samu a fannin gine-gine, tsaro da sauye-sauyen tattalin arziki. Da yake jawabi a wani taron tattaunawa na kwanaki 2 da gidauniyar tunawa da Ahmadu Bello ta shirya a Kaduna, Gwamna Yahya ya ce ƙungiyar tana da niyyar ƙarfafa demokradiyya ta hanyar tantance ayyukan gwamnatin tarayya, musamman duba da alkawuran da aka ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe na 2023. Ya jaddada wasu muhimman ayyuka da ke gudana a halin yanzu, ciki har da titin Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, layin dogon Kano zuwa Katsina da zuwa Maradi, sai gyaran matatar man Kaduna da bututun gas na Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano da kuma haƙo ɗanyen mai a Kolmani. To haka kuma yayin taron, sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume, gwamnatin tarayya na shirin farfado da masana'antar ɗinki ta Kaduna domin ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa. Akume ya ne ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya wacce ta ƙunshi dukkan ma'aikatan da shugaba Bola Tinubu ya naɗa daga yankin Arewa. A cewar Akume, muradin Tinubu na bunƙasa dukkan sassan Najeriya abu ne mai mahimmanci kuma wajibi ne a cimma wannan buri. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu ya bayyana cewa hare-haren Boko Haram, 'yan bindiga da rikice-rikicen al'umma a Arewa sun ragu ƙwarai a lokacin mulkin shugaba Tinubu na tsawon shekaru 2 idan aka kwatanta da gwamnatin da ta gabata. Ya kawo misalin cewa a ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata jihar Kaduna ta samu mutuwar mutane 1,192 da kuma sace-sace sama da 3,348, yayin da jihar Benue ta yi asarar rayuka sama da 5,000. Ribadu ya yi wannan jawabi ne a ranar Talata yayin da yake ganawa da shugabannin Arewa a wani taron tattaunawa na kwanaki 2 da gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello ta shirya a jihar Kaduna. Shi kuwa babban hafsan tsaron na ƙasa Christopher Musa ya yi gargaɗi mai tsanani ga 'yan Najeriya da su guji bayar da kowace irin gudunmawa ga 'yan bindiga. Da yake jawabi a wani taron tattaunawa kan dangantakar gwamnati da 'yan ƙasa a Kaduna, Musa ya ce duk wanda ke taimakawa wajen haifar da rashin tsaro a ƙasar, ko kai tsaye ko a fakaice, to maƙiyi ne ga ƙasa. Ya yi kashedi cewa waɗanda ke baiwa 'yan bindiga man fetur ko abinci ko wasu kayayyaki su ma suna da laifi iri ɗaya. Babban hafsan tsaron ya buƙaci 'yan Najeriya da su nisanci kowace hulɗa da 'yan ta'adda da 'yan bindiga, yana mai cewa hana waɗannan ƙungiyoyi samun tallafi muhimmin mataki ne wajen kawar da su. Dakarun shirin sumame na haɗin kai sun sake daƙile wani hari da 'yan ta'addar ISWAP suka kai a Bita, wata al'umma da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. Shalkwatar tsaro ta tabbatar da faruwar harin a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook, inda ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10:25 na dare a ranar 25 ga watan Yuli. Wannan hari na zuwa ne kwanaki 6 bayan mayaƙan Boko Haram sun kai hari a wannan yankin na Bita da ke karamar hukumar Gwoza. Sanarwar ta kuma bayyana cewa yayin da sojojin suka kashe da dama daga cikin 'yan ta'addan, ba a samu asarar rai ko raunuka daga ɓangaren dakarun sojan ba. Gwamnatin tarayya ta sake jaddada ƙudurinta na tabbatar da sako sauran 'yan mata da aka sace daga Chibok da kuma Leah Sharibu. Tana mai tabbatar wa 'yan Najeriya cewa ba a manta da su ba duk da tsawon lokaci da ya ɗauka. A ranar 14 ga watan Afrilu na shekarar 2014, 'yan Boko Haram suka sace 'yan mata 276 Daga makarantar sakandare ta gwamnati da ke Chibok a jihar Borno. Shekaru 11 bayan haka, har yanzu ana ganin 87 cikin suna hannun masu garkuwar. Haka kuma Leah Sharibu na daga cikin 'yan mata 110 da aka sace daga makarantar kimiyya da fasaha ta gwamnati da ke Dapchi a jihar Yobe a ranar 19 ga watan Fabrairu na shekarar 2018. Yawancinsu an sako su, sai dai Liya, wadda ita ce kaɗai Kirista a cikinsu, har yanzu tana hannun masu garkuwan. A yayin wani taron yaƙi da satar mutane da aka shirya tare da hukumar yaƙi da laifuka ta Birtaniya Abuja a ranar Talata, Mejo Manjo Janar Adamu Laka, jami'in gudanarwar cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasa, ya ce duk da an ceto wasu 'yan matan, ana ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da sauran. Laka ya ƙara da cewa rashin yawan labarai a kai a kafafen yada labarai ba yana nufin gwamnati ta yi shiru ko ƙin ɗaukar mataki a kai ba. Hukumar tsaro ta Civil Defense NSCDC a jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutane huɗu da kuma ɓacewar wasu biyar a sakamakon hatsarin kwale-kwale a ƙaramar hukumar Taura. Mai magana da yawun hukumar, Badruddin Tijjani, ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata a Dutse, inda ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na yamma a ranar Lahadi a ƙauyen Zangon Maje. Kwale-kwalen na ɗauke da fasinjoji 17, yawancinsu 'yan mata 'yan shekaru 10 zuwa 13, wanda ya taho daga ƙauyen Digwawa, wato ƙauyen Digawa kenan, a ƙaramar hukumar Jahun zuwa Zangon Maje kafin ya kife a tsakiyar tafiya. Tijjani ya ce mutane bakwai ne suka tsira daga cikin fasinjojin. Rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta gano gawar wani ɗan jarida mai ɗaukar hoto mai suna Ayo Ayepeku, wanda ake zargin wani jami'in hukumar gyaran hali, Oluwapelumi Adebayo, da halakawa a Lokoja a ranar Lahadin da ta gabata. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, William Aya, ya tabbatar da cewa an gano gawar Ayepeku da ta fara rubewa da yammacin Lahadi a cikin daji kusa da ofishin hukumar JAMB da ke yankin Zone 8 a Lokoja, bayan da mazauna unguwar suka kai rahoton jin wani wari na tashi, wato wari yana tashi kenan daga wajen. An kai gawar zuwa asibitin ƙwararru na jihar Kogi da ke Lokoja, kuma tuni aka fara bincike don gano ainihin yadda lamarin ya faru. Rundunar 'yan sandan ta roƙi iyalan mamacin da abokan aikinsa da kuma jama'a da su bayar da sahihan bayanai da za su taimaka wajen binciken. A hannu guda kuma, gwamnatin jihar Kogi ta tabbatar wa iyalan marigayin cewa za a tabbatar da an yi adalci akan wannan lamari. Wata giwa da ta ɓace daga ɗaya daga cikin gandun daji da gwamnati ta tanada a ta kashe wani manomi mai suna Musa Kalamu a ƙauyen Itasin Imobi da ke ƙaramar hukumar Ijebu ta Gabas a jihar Ogun. Lamarin mai tayar da hankali ya faru ne a ranar Litinin, lokacin da giwar ta kutsa gonar Kalamu, inda ta kai masa mummunan hari da ya yi sanadiyar mutuwarsa. Mazauna yankin sun ce giwar ta daɗe tana barazana ga rayuwarsu fiye da shekaru 4 da suka gabata. Al'ummar Itasin Imobi ta yi kiran gaggawa ga gwamnatin jihar da hukumomin da abin ya shafa da su ɗauki mataki kafin lamarin ya ƙara taɓarɓarewa. Uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu ta sanar da bayar da gudunmuwar naira biliyan 1 daga shirin Renewed Hope domin tallafawa iyalai da harin da ya afku a ƙauyen Yelewata a jihar Benue ya raba da gidajensu. Ta yi wannan sanarwa ne a ranar Talata yayin ziyarar ta'aziyya da ta kai gidan gwamnatin jihar Benue a Makurdi. Harin da aka kai a watan Yuni a Yelwata, ƙaramar hukumar Guma, ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 100 tare da barin da dama cikin halin kunci na rasa mafaka. Sanata Tinubu ta bayyana wannan lamari a matsayin abin baƙin ciki, inda ta ce wannan gudunmawar za ta taimaka wa iyalan da abin ya shafa wajen sake farfado da rayuwarsu. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya kare matakin ba da lambar yabo ta ƙasa da kuma kyaututtuka na kuɗi da shugaba Bola Tinubu ya baiwa ƙungiyar Super Falcons bayan nasarar da suka samu a gasar mata ta Afirka ta 2024. A cikin wani saƙo a shafin sana X a ranar Talata, Onanuga ya soki waɗanda suka ce kyaututtukan sun yi yawa ko kuma sun yi kaɗan, inda ya yi kwatancen su da kyautar naira miliyan 150 da aka baiwa wanda ya lashe gasar Big Brother Naija. Ya ce shugaba Tinubu ya dace ya ba da lada ga kyakkyawan aiki, ƙirƙira ko ƙwazo ko kuma fasahar ƙwallon ƙafa ga 'yan Najeriya.
Maganganun Onanuga sun zo ne jim kaɗan bayan an karɓi tawagar a fadar shugaban ƙasa a Abuja. Gwamnatin tarayya na iya sake cefanar da kamfanonin rarraba wutar lantarki guda 11 na ƙasar nan idan aka amince da gyaran dokar wutar lantarki ta shekarar 2025 da ke gaban Majalisar Dokoki ta ƙasa a halin yanzu. Sanata Enyinnaya Abaribe ne ya gabatar da ƙudurin, wanda ke ƙunshe da manyan gyare-gyare ga dokar wutar lantarki ta 2023 domin cike giɓin da dokar ke da shi da kuma magance matsalolin rashin ingancin aiki da ƙarin bashin da ke addabar fannin. Idan aka amince da gyaran dokar, hukumar kula da harkokin wutar lantarki ta ƙasa za ta sami ikon tilastawa manya masu hannun jari a kamfanonin su zuba sabon jari cikin watanni 12 ko kuma su fuskanci hukunci wanda ya haɗa da rage hannun jarin su kuma a sake sayar da kamfanonin baki ɗaya. Ministan kula da harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ya ce tashin gobara da aka samu a baya-bayan na ɓangaren man fetur sun ƙara nuna buƙatar samar da sabbin hanyoyi masu inganci da amfani da fasaha domin inganta tsaro a fannin. Tunji Ojo, wanda shugaban hukumar kashe gobara ta ƙasa Abdulganiyu Jaji ya wakilta, ya bayyana haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a yau Talata Abuja. Ministan ya kuma yi kira da a zuba jari daga ɓangarorin gwamnati da masu zaman kansu wajen samar da fasahohin daƙile gobara tare da samar da ingantattun kayayyakin kariya. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar masu sayar da man fetur ta Najeriya, PETROAN, Dr. Billy Gillis Harry, ya nemi a koma yin amfani da fasahar F500 da ke daƙile gobara cikin gaggawa. Shi kuwa daraktan hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa, Dr. Mustapha Lamurde, ya ce tanade-tanaden daƙile gobara na da matuƙar muhimmanci wajen kare rayukan 'yan Najeriya da gine-gine da kuma muhalli. Matatar man Dangote ta janye karar da ta shigar a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda ta kai karar hukumar kula da harkokin haƙo albarkatun man fetur ta ƙasa da kamfanin mai na ƙasa NNPCL da wasu kamfanonin man fetur guda biyar. Lauyoyin kamfanin Dangote ne suka sanar da janye karar ta hanyar gabatar da takardar janye kara a gaban kotu. Kamfanonin da abin ya shafa sun hada da AYM Shafa Limited, sai AA Rano Limited da Tea Time Petroleum Limited, da kamfanin mai na 2015 Petroleum Limited da Matrix Petroleum Services Limited. Sai dai ba bayyana dalilin janye karar ba, kuma har yanzu babu masaniyar ko an cimma wata matsaya a wajen kotu. A wani mataki na tunkarar matsalolin muhalli daidai da tsarin da duniya ke magance kalubalen, gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da manufofi da dokokin yaƙi da sauyin yanayi domin moriyar al'ummar yanzu da 'yan baya. Gwamnatin jihar Kano, Injiniya Abba Kabir, wato gwamnan jihar Kano kenan, Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya jagoranci kaddamar da manufofin a yau, inda ya ce gwamnatin sa za ta tsaya tsayin daka domin ganin an gudanar da dukkanin tsare-tsaren da suke cikin kundin. Gwamna Abba, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Umar Faruk Ibrahim, ya tabbatar da cewa gwamnatin sa za ta haɗa gwiwa da hukumomin cikin gida da ƙasashen ƙetare domin cimma ƙudurin.
A shirye muke, muna da tsari, komai muke yi sai mun tsara shi, mun fitar da hanyoyin da za mu aiwatar da shi sannan muke fitowa da shi. Dole ne mu yi wannan. A Najeriya nan mun fi kowa yawa. Kano aka ce tumbin giwa ko? So idan ba tashi muka yi muka gyara muhallinmu ba, muka kare shi ba, yara manyan gobe za su samu matsala. Da abin da muke yi ba muna yi ne don yau ba, ko harkar ilimi da muke yi ba muna yin ta ne don yau ba, don gobe, don jibi, don gata, don wata rana.
A nasa jawabin, kwamishinan muhalli da sauyin yanayi Dr. Dahiru Muhammad Hashim ya ce akwai ɓangarori da dama da ke cikin kuɗin, wato kundin manufofin.
Kowace sekta mun tabbatar cewa mun samar da wani tsari daga kan harkar lafiya zuwa sufuri zuwa makamashi zuwa harkar noma. Najeriya tana da nata kundin na sauyin yanayi, duniya tana da nata. So a inda jihar Kano ta yi nata shine zai zama mun taimaka wa Najeriya wajen ganin cewa ta cimma ko ta cika alƙawarkan da suka ɗauka ko suke kan ɗauka na kowace shekara na ganin cewa an taimaka an samar da wani ingantaccen muhalli wanda kowa zai yi alfahari da shi.
Yayin taron, gwamnatin Birtaniya ta ce za ta tallafa wa shirin wajen yin nasara, kamar yadda daraktan mulki da gudanarwa na ofishin jakadancin ƙasar Williams Robinson ya tabbatar yayin taron. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya amince da naɗin Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello a matsayin Sarkin Katsina na Gusau na 16. Ya gaji mahaifinsa marigayi Mai Martaba Ibrahim Bello, wanda ya rasu a ranar 25 ga watan Yuli na shekarar 2025 bayan shafe shekaru 10 yana kan karagar mulki. Da yake sanar da naɗin, sakataren gwamnatin jihar Abubakar Muhammad ya ce an yi naɗin ne bisa shawarar wasu masu zaɓen sarki na masarautar Gusau, kamar yadda al'ada da doka suka tanada. Alhaji Abdulkadir dan fari ga marigayi sarkin ya riƙe sarautar gargajiya ta Bunin Gusau kafin naɗin nasa. Hukumar 'yan Najeriya mazauna ƙetare NIDCOM ta mayar da martani a ranar Talata kan wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta, inda wasu 'yan Ghana ke zanga-zanga suna buƙatar a kori 'yan Najeriya daga ƙasar su. A cewar bidiyon, masu zanga-zangar sun zargi wasu 'yan Najeriya da aikata laifuka tare da cewa halayensu ba su dace da ƙa'idoji da ɗabi'un al'ummar Ghana ba. Hukumar ta yaba da ƙoƙarin jakadun Ghana da Najeriya wajen shawo kan lamarin. Tana mai cewa ƙaramin ministan harkokin waje ya tuntuɓi hukumomin Ghana, kuma tuni an ɗauki wasu matakai na daƙile rikicin tun kafin ya yi ƙamari. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma labaran zai dora inda za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban 'yan hamayya a ƙasar Kamaru Maurice Kamto ya ɗaukaka ƙara kan rashin amincewa da takararsa a zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba da za a yi, inda ya shigar da ƙorafi a gaban majalisar kundin tsarin mulki ta ƙasar a ranar Litinin. Kamto, wanda ya zo na biyu a zaɓen shekarar 2018, hukumar zaɓen ƙasar ce ta hana shi shiga takara, tana mai cewa jam'iyyarsa ta Manidem ta riga ta gabatar da wani ɗan takara na daban. Sai dai magoya bayansa na cewa akwai wasu jam'iyyu da ke da 'yan takara fiye da ɗaya ba tare da ɗaukar irin wannan hukuncin ba. Kamto na ɗaya daga cikin manyan masu ƙalubalantar shugaba Paul Biya mai shekara 92, wanda yake kan mulki tun a shekarar 1982. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar cire 'yan takara na iya haifar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar na Yawunde. A nan kuma shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara ya sanar da cewa zai tsaya takara a wa'adin mulki na huɗu, matakin da ke ƙara tayar da ƙura kan cire fitattun 'yan adawa daga fafatawa a zaɓen. Ouattara mai shekara 83 ya shugabanci ƙasar tun daga shekarar 2011. Masu suka na zarginsa da karfa-karfa, wato da karfa-karfa a mulki, tare da amfani da tsarin shari'a wajen kawar da abokan hamayya. Zarge-zargen da gwamnatin ke musantawa, tana mai cewa ɓangaren shari'a na aiki ne cikin 'yanci. A wani labarin kuma, jami'an lafiya a Gaza sun ce adadin mutanen da suka mutu a sakamakon yaƙin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas ya kai 60,034, yayin da matsananciyar yunwa ke ƙara dagula halin kunci da matsalar jin kai a yankin. Wani sabon bayani da aka fitar a yau Talata.